Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkanin mai rai mamaci ne. A yau ɗin nan aka yi jana'izar wannan babban bawan Allah wanda mutane da yawa sun san shi, mai suna Aminu S. Bono. Wannan bawan Allah ya mutu ya bar mata da kuma 'ya'ya. Wannan bawan Allah ya mutu ya bar abubuwa da dama, musamman ma tarihi da kuma rekod da ya ajiye a masana'antar Kannywood. Kamar yadda wasu da yawa suke cewa ba a yi ba, ba kuma za a yi ba. Ba samun bawan Allah kamar shi, kuma mutum mai sauƙin kai kamar shi, wanda baya taɓa yadda ana rigima da shi kuma baya shiga rigima, haka zalika baya shiga abin da babu ruwansa. Wannan bawan Allah babu wata mace ko namiji da ya isa ko ta isa ta ce gashi ta taɓa samun matsala da shi, ko ya cuce ta ko kuma ta cuce shi. Wannan bawan Allah ya ajiye tarihika da yawa wanda sai yanzu aka gano cewa tabbas mutum ne na gari, mutum ne na arziki. Bayan bincike da aka yi akan fina-finansa, an tabbatar da cewa dukkanin fim ɗin da ya shirya ko ya ba da umarni akwai cikakken saƙo da yake son ya isar, musamman ma ɓangaren wa'azantarwa da kuma tarbiyyatarwa har ma ilmantarwa. Wannan bawan Allah ya mutu ya bar iyalai da kuma har mataye. Wannan bawan Allah ya mutu ya bar gida nashi na kansa, ba wai gidan haya ba. Bawan Allah nan mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki akan yanayin yadda ya mutu. Akwai wanda da yawa suke kawo tsaffe-tsaffe ko kuma suke ta kawo cece-kuce akan hanyar mutuwarsa. Wasu da yawa sun fi jan mutuwar tashi kan cewa accident yayi, wasu kuma sun ce ciwon ciki ne ya kashe shi, wasu kuma sun ce kwanciya yayi a asibiti har ya ɗauki tsawon lokaci ba shi da lafiya a kwance. Ku sani cewa mutuwarsa ta zo ba zata, kuma mutuwarsa ta yi matuƙar baiwa mutane mamaki. Ba wai accident yayi ba, kuma ba wai ciwon ciki ne ya kashe shi ba, kuma ba wai ya daɗe a kwance a asibiti ba, kuma ba wai ruwa ya faɗa ba, kuma ba wai dukansa ya aka yi ba, kamar yadda mutane suke cewa. Wannan bawan Allah mutuwarsa ta yi matuƙar baiwa mutane mamaki, musamman ma ta ɓangarorika guda biyu. Sai bayan ya mutu mutane da yawa suka gane amfaninsa, kuma mutuwarsa kamar yadda wasu da yawa suka sani ya yanke jiki ne ya faɗi lokaci ɗaya. Duk da dai ba shi da hawan jini, kuma ba shi da ciwon zuciya, kuma ba shi da abokin rigima mace ko namiji. Akwai mutanen da yawa da suke so za su turo da saƙon ta'aziyya, ba su da hanyar da za su turo saƙon ta'aziyya. A yanzu dama ta riga ta zo ga wanda yake so zai turo saƙon ta'aziyya ga iyalansa, zai iya ɗaukar wannan namba tawa ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. Sannan ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su suna su ma su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe muku sabon YouTube channel domin kuma ku dinga ɗora shirye-shiryenku da harkokinku a kai. YouTube channel tabbas yana da matuƙar amfani a gurin ɗan sabon mawaƙi ko kuma tsohon mawaƙi. Sannan bugu da ƙari na waɗanda suke harkar kasuwanci, wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu a kan YouTube channel domin a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Tabbas YouTube channel yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren YouTube ne kaɗai kasuwancinka zai ƙara bunƙasa, za a san ka a faɗin duniya, ba wai iya garin da kake ko unguwar da kake ko local government ɗin da kake ko kuma jihar da kake ba ko kuma ƙasar da kake. YouTube channel zai miƙa ma saƙonka dukkanin inda ya kamata ya miƙa ma a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe muku sabon YouTube channel domin kuma ku dinga ɗora shirye-shiryenku akan YouTube channel domin a san ku, a dinga neman ku a faɗin duniya har a san ku, ku yi suna kuma ku sanu a faɗin duniya. A gurguje bari in koma ainihin abin da ya ajiye ni, wato ɓangaren ta'aziyyar wannan babban jarumi da aka san shi. Wannan bawan Allah tabbas ya ajiye gobe mai kyau kuma ya ajiye tarihi mai kyau. Ba ni da cikakken lokaci, sai dai in ce ku ci gaba da bibiya na, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin cikakken tarihinsa.